To shi al-Asfahani ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai wanda suka ba da gudunmawa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne Ismail bin Muhammad bin al-Fadl bin Ali bin Ahmad bin Tahir al-Qurashi at-Taimi thumma Talhi. Akan ce masa al-Asbahani kuma akan ce masa al-Asfahani. An haife shi hijira tana da shekara 457. 457 aka haife shi. Ya rasu kuma hijira tana da shekara wato ainihin 535. 535, wannan ita ce shekarar da ya rasu bisa abin da yake mafi inganci. To kaga idan muka lissafa sai mu ga yayi shekaru 78 a duniya kenan. Shekaru 78 yayi a duniya. Ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai wanda suka ba da gudunmawa. Shi yasa al'allamatu Suyuti rahimahullah, Abdurrahman ibn Abi Bakr Suyuti, a littafinsa Bughyatul Wu'a fi Tabaqatul Lugawiyin wan Nuha, yake ce masa imamun ne fil hadisi wa fi tafsiri wa fil lugha. Wato ya kai matsayin imam, shugaba, jagora wajen sanin abin da ya shafi hadisai na manzo Allah, wajen sanin abin da ya shafi tafsiri na Alkur'ani, wajen sanin abin da ya shafi lugha, yare na Larabci. To ya zama makoma ga mutanen zamaninsa akan waɗannan ɓangarori, in ji as-Suyuti rahimahullah. To wannan shine Ismail bin Muhammad. Ana masa alkunya da Abul Qasim. Abul Qasim. Nisibarsa kuma shine akan ce at-Talhi ta fuskar kakansa, ta fuskar mahaifiyarsa, domin mahaifiyarsa tana daga cikin dangi na Talha bin Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah ɗaya daga cikin sahabbai guda 10 wanda aka yi musu bushara da gidan aljanna, kamar yadda hadisi ya zo fi Sunani Abi Dawud wa fi Jami'i Tirmizi wa fi muqaddimati Sunan Majah wa fi Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal. To yana daga ciki Talha bin Ubaidillah. To da haka mahaifiyarsa tana daga cikin zurriya ta shi Talha. To da haka sai ake ce masa at-Talhi, ay nisbatun ila Talha. At-Talhi bi iskanillah, yana dangantuwa zuwa ga shi Talha ta fuskar mahaifiyarsa. To an masa dangantaka kuma da al-Asbahani, al-Asfahani bil ba'i wa fil fa'i, saboda mutumin garin Isfahan ne, ɗan Isfahan ne. Da haka sai aka danganta shi zuwa ga wannan gari ne, kamar a ce maka Alkanawi ko Albauchawi, Malam Usman Albauchawi ana nufin mutumin Bauchi. Malam Usman Alkanawi ana nufin ai mutumin Kano. To shi ma al-Asbahani, al-Asfahani nisbatun ila Asbahan, ko ka ce Isfahan. Asbahan akwai lugha guda biyu, Asbahan da Asbihan, amma lugha ta Asbahan din ita ce lugha mafi kyau. An gane ba? Wannan kenan. Sannan ana masa alkunya da Abul Qasim, alkunyarsa Abul Qasim. To alkunya da Abul Qasim, daman dai mutum akwai ababe da suke kewayawa tattare da shi ta fuskar tantance shi wajen kira a cikin mutane. Su ne kamar haka: alisim, suna. Kaga da suna za a tantance ka. In aka kira wasu sunanka za ka gane kai me ka ake kira, ko da ko kun yi tarayya da wani mai suna irin naka. Alisim. Sai kuma alkunya, shine abinda zai zanto ya ɓoye sunan sai ya zanto shine madadi na suna ɗin. To wannan yakan zanto a babi na girmamawa.
Kamar a ce maka kana da ɗa mai suna Ammar, sai a ce Abu Ammar, abin nufi baban Ammar, kaga an ɓoye sunan naka. Ko Abu Isa, ko Abu Ismail, ko Abu Musa, ko Abu Qatada. An gane ba? To wannan alkunya kenan. To ita kuma alkunya akan yi ta shin kana da ɗa ko baka da ɗa, duk ya halatta. An gane ba? Shi yasa al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya kulla babi a littafinsa al-Adab al-Mufrad akan haka. Hadisin Anas wanda ya zo fi sahih al-Bukhari, yaro ne ƙarami, manzo Allah ya masa alkunya ce: "Ya Aba Umair, ma fa'ala an-nughair?" Ya kai baban Umar, me dan tsuntsun nan naka ya aikata ne? Tsuntsu ne yake da shi yake wasa da shi. To sai manzo Allah yake dan tsokanar sa haka. Kaga yaro ne amma ya masa alkunya. Ga Aisha radiyallahu anha, kamar yadda ya zo fi Jami'it Tirmizi wa fil Mustadrak lil Imam Abi Abdullah al-Hakim an-Nisaburi wa fi ghayrihima rahmatullah al jami'. Ta nema mata alkunya, sai manzo Allah mata alkunya da me? Da Ummu Abdullah. Ummu Abdullah, tare da cewa ba taɓa haihuwa ba, abin da ake faɗa ma na bari wannan bai tabbata ba, ba ta yi ba. Radiyallahu anha wa ardaha. To wannan shine me? Alkunya. Sai kuma allaqab, laqabi. An gane ba? Kama a ce Malam Usman al-Khayyat. Me ake nufi da al-Khayyat? Tela. Ko Malam Usman an-Najjar. Me ake nufi da an-Najjar? Kafinta. Ko a ce ai Malam Usman al-Mu'adhdhin, ladanin masallaci. To kaga cewa ladani ko sarkin ladane, wanda ya zo mai laƙabi ne. Kamar yadda nake kiran Malam Muhammad cewa sarkin ladane, kaga wannan laƙabi ne. To sai kuma an-nisbatu, abinda ake cewa mai an-nisbatu, kamar ce Malam Usman al-Kanawi, kaga wannan Kanawi din mai nisba ce. An gane ba? Yawwa. Ko kuma Malam Usman al-Fullati, ko al-Kanuri, ko al-Hausawi. Imma dai in danganta ka zuwa ga wato ainihin ƙabila, ko in danganta ka zuwa ga gari, ko kuma in danganta ka zuwa ga yare, ko kuma in danganta ka zuwa ga wani aiki da kake yi wanda ka shahara da shi. An gane ba? Wannan shine me? An-nisba. Ai muna da wannan a yarenmu na Hausa. Mukan a caɓa. Ai ba caɓa ce ta haife shi. Eh? Ɗan kabu-kabu. An gane ba? Mai wanki da guga. Mai yankan farce. Shoe maker. Ai ba shi ba ne shoe ɗin, ba kuma shi ba ne maker ɗin. Amma saboda mai sana'arsa ce. An fahimta da kyau? To wannan shine. To da haka alkunyarsa a nan shine me? Abul Qasim. To za mu ga alkunya da Abul Qasim, za mu ga hadisai sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wajen bayanin shin kada a yi alkunya da Abul Qasim. Amma kuma gashi shi mun ga alkunyarsa me? Abul Qasim. Kamar Abul Qasim at-Tabarani, shi ma alkunyarsa me? Abul Qasim, sahibul ma'ajim al-thalasa, al-mu'jam al-kabir wal awsat wal saghir, wa kitab ad-du'a wa Musnad ash-Shamiyyin wa kitab al-awail. Kamar Az-Zamakhshari sahibul Kashshaf, shi ma alkunyarsa Abul Qasim. To ga shi ma wannan Abul Qasim. To za mu ga hadisi ya zo fil Bukhari wa Muslim min hadisi Abi Huraira, kuma haka ya zo fil Bukhari wa Muslim min hadisi Anas bin Malik, kuma haka ya zo fil Bukhari wa Muslim min hadisi Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhi sahaba ajma'in. Manzo Allah sallam ke cewa ku sanya suna da suna irin sunana Muhammad, amma kada ku yi alkunya da alkunyata. Kaga alkunya manzo Allah shine me? Abul Qasim shine alkunyarsa. Abul Qasim shine alkunyarsa sallallahu alaihi wasallam. Yace kar ku yi. Kaga wannan me? Hani ne manzo Allah ya hana. To amma kuma gashi an samu kuma ana yi.
Ga wannan ma Muhammad ibn al-Ash'ath rahimahullah, ɗaya daga cikin tabi'ai, kamar yadda al'imam Abubakar ibn Abi Shaiba ya fitar fil Musannaf, ya kasance ana masa alkunya da Abul Qasim, kuma yakan shiga wajen Aisha radiyallahu anha, kamar yadda yake fi Tarihil Kabir libin Abi Khaythama, kuma a kira shi da wani alkunyar ta Abul Qasim, Aisha bata masa inkari ba radiyallahu anha. Sannan ga Usama bin Habs yana faɗa, kamar yadda yake cikin Tarihul Kabir libin Abi Khaythama, yake cewa ‘'ya'yaye huɗu daga cikin ‘'ya'yan sahabbai kowannensu ya yi alkunya da Abul Qasim, in ji shi. Ya ce Muhammad ibn Abi Bakar Siddiq alkunyarsa Abul Qasim. Muhammad bin Ali bin Abi Talib shi ma alkunyarsa Abul Qasim. Muhammad ibn Talha bin Ubaidillah shi ma alkunyarsa Abul Qasim. Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma alkunyarsa Abul Qasim. Inji me Usama ibn Hafs. To kuma ga waɗannan hadisan sun nuna kada yi. Shi yasa Abdullah ibn Aun, kamar yadda ya zo fi sharhi Ma'ani al-Athar lil Imam Abi Ja'far al-Tahawi rahimahullah, zuwa ga Muhammad bin Sirin, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, ya rasu hijira tana shekara 110, ɗaya daga cikin manyan almajiran Abi Huraira, yake cewa sun kasance suna hana yin alkunya da Abul Qasim. Yana nufin suwa? Su sahabbai magabata, tunda shi almajirin sahabbai ne, yana nufin su sahabbai magabata da kuma ragowar tabi'ai ire-irensa. To kuma gashi an samu sun yi, kuma ga waɗannan hadisai ɗin na manzo Allah sallam. To wannan sai bayu wasu suka kalli abin ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko, wasu suke ganin cewa wannan ya shafi cewa idan sunanka ya zanto Muhammad, to kar ka yi alkunya da Abul Qasim. Amma in sunanka Usman ko Ibrahim ko Musa, la ba'as, la ba'asa an tukanniya nafsak bi Abul Qasim. To babu laifi ka iya kanka alkunya cewa kai Abul Qasim ne alkunyarka, babu laifi, babu laifi. Wanda wannan ruwaya ce zuwa ga al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kamar yadda yake cikin Masailul Imami Ahmad bin Hanbal bi ruwayati Salih ɗansa. An gane ba? Sannan kuma wasu suna gan cewa a'a, ai hanin yana nan fa, babu wani bambanci, sunanka Muhammad ko ba Muhammad ba, to dai alkunya da Abul Qasim wannan ba daidai ba ne. To wannan ita ma ruwaya ce har yanzu daga shi al-Imam Ahmad bin Hanbal, kuma shine abin da al-Imam Shafi'i yake kai, kamar yadda yake fi Sunanil Kubra lil Imam al-Baihaqi, ya tafi akan cewa ba daidai ba ne ayi alkunya da Abul Qasim. An gane? To madubar waɗanda suka ce ana nufin idan sunanka Muhammad to shine ba za ka yi alkunya da Abul Qasim ba, shine wasu hadisai kamar hadisin Jabir ibn Abdullahi al-Ansari wanda ya zo fi Sunani Abi Dawud wa fi Jami'i Tirmizi. Manzo Allah sallallahu ke cewa dukkan wanda ya sanya suna da sunana to kada ya alkunya da alkunyata. An gane ba? Kenan idan sunanka ba suna ba ne irin na manzo Allah, kenan me babu laifi ka iya yin alkunya da alkunyarsa. To wannan hadisi bai inganta, yana da rauni, yana da wato ainihin rauni. Sannan kuma haka ya zo ma ta hadisi min hadisi Abi Huraira fi Jami'i Tirmizi wa fil Adab al Mufrad wa fi Musnad al Imami Ahmad bin Hanbal, cewa wanda ya sanya suna da suna na to kada ya alkunya da alkunyata. Kenan in baka sanya suna idan manzo Allah ba, to ba laifi kai alkunya da alkunyarsa. To shi ma hadisin wannan bai ainihin tabbata ba. An gane? Sannan haka ya zo Fi Musnad al-imami Ahmad bin Hanbal wa fi kitab at-Tabaqat libn Sa'ad wa fi Sahih ibn Hibban min hadisi Abdurrahman bin Abi Amrata an ammihi, cewar mai hanin ya taƙaitu ne iya idan ya zama na sunan mutum sunansa Muhammad, to anan ba zai alkunya da Abul Qasim ba. Amma in sunansa ba Muhammad ba, to ba laifi, zai iya alkunya da Abul Qasim. To shi ma wannan hadisi bai inganta ba, yana da rauni. Wasu kuma sai suka kalli abin cewa a'a, waɗannan hadisai na batun hani ɗin ma'ana ba sa aiki, ka iya cewa mansukha, an shafe su. Wani yanayi ne ya bayu manzon Allah ya hana a sanya alkunya da alkunyarsa. To amma daga baya da wannan yanayin da ya sa ake ganin ya kau, to babu laifi mutum zai, musamman ma bayan komawar shi manzo Allah ɗin ga Allah sallallahu, to za a iya yi. Sai suka ce ai ga hadisin Aisha radiyallahu anha wanda ya zo fi sunani Abi Dawud wa fi Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal. Wata mata ta samu haihuwa, ƙarshe sai ta zo wajen manzon Allah suke cewa to gashi ni ina son yin alkunya da Alqasim, to kuma an ce kana kin haka, kana kin ayi alkunya da me? Da Abul Qasim ko Ummul Qasim ga mace kenan. Sai manzo Allah ya ce to wa ya halatta min sunana, wa ya haramta shi, wa kuma ya halatta min alkunyata? Sai manzo Allah ya kenan ya ba da dama cewa mai babu laifi za ta iya yi. To sai dai shi wannan hadisin bai tabbata ba, hadisi ne munkar, bai tabbata ba, domin ya ci karo da waɗancan hadisan wanda suka tabbata fil Bukhari wa Muslim. Shi yasa Ibnu Hajar fi Tahdhib Tahzib a tarjamar Muhammad ibn Imra al-Hajabi ya ce wannan hadisin munkar ne domin ya saba waɗancan hadisai ingantattu. Haka kuma gabaninsa Az-Zahabi littafinsa fi Mizanin Li'itidal fi Naqd Rijal a tarjama shi Muhammad bin Imran al-Hajabi shi ma ce hadisi ne wato ainihin munkar, bai tabbata ba. Kenan kaga ba magana a kansa tunda bai tabbata ba. To kenan menene za a fita da shi? To sai zamana wasu suke ganin ci a'a, idan yanayi na buƙata ka samu kanka a yanayin da za ka yi alkunya ɗin da Abul Qasim, to wannan babu laifi. Amma in babu yanayin da ya bayi zuwa ga haka, to karka yin shi yafi. Sai suka ce ai ga Ali bin Abi Talib radiyallahu an, wanda wannan ya zo fi Sunani Abi Dawud wa fi Jami'i Tirmizi wa fil Adab al Mufrad, yake cewa ya Rasulullah, idan Allah ya bani ɗa a bayanka, shin zan sanya masa sunanka kuma in yi alkunya da alkunyarka? Sai manzo Allah ce babu komi. To da wannan ne sai suke cewa idan wani yanayi ya bayu zuwa ga buƙatuwa zuwa ga haka, babu laifi ka iya yi, kuma ba a lokacin da manzo Allah yake ba, tunda wannan kaga yana magana ne bayan me? Bayan komar manzo Allah zuwa ga Allah subhanahu wataala. To sai dai kuma a hadisin cewa wannan rukusa ce, rangwame ne ga shi me Ali bin Abi Talib. Kenan wannan bayan cewa ƙofar ba abu take kawo ba kenan, tunda rangwame ne gare shi. To sai ya zama kenan wanda ya sami yanayi irin nasa na so da ƙauna, to shi ma zai iya tarayya da shi cikin wannan rangwama, sai zanto babu laifi zai iya yin alkunya da Abul Qasim ne. To sai zamana wannan fuskar shine ire-iren abin da su waɗannan malamai suka duba, sai suka yi wa kansu alkunya ɗin da Abul Qasim, wasu kuma aka yi musu. An gane da kyau? To amma abin da yake daidai dai shine kar a yi ɗin shi yafi. An gane ba? Kar a yin shi yafi. Wanda wannan shine abin da Ibn Qayyim ya tafi akan cewa shine daidai fi Zadul Ma'ad fi Hadayi Khairul Ibad, a littafinsa mai suna Zadul Ma'ad fi Hadayi Khairul Ibad, cewa wannan shine daidai, kar a yi shine abin da yake daidai a lokacin. Sai ce bayan kuma manzo Allah din ya ce to hanin ya fi tsanani, Ya ce amma sanya sunansa wannan abu ne wanda yake halattacce, abin so ne ma a saka, amma ba duba ga hadisai rubabbu ba wanda suka zo na ƙarya akan bayanin fallar sanya sunansa. To sannan kuma mun ji alkunya, saura me? Allaqaf. Laƙabinsa shine Qiwamus Sunna, kuma akan ce masa Qiwamuddin. Akwai nusakh da taba'at, haka ma wasu suna furtawa da cewa Qawwamus Sunna. To wannan abin da yake daidai shine Qiwamus Sunna, ba qawwam ba, Qiwamus Sunna. To wannan laƙab ne aka masa da Qiwamus Sunna saboda riƙonsa da sunna ta manzo Allah, kuma akan ce masa Qiwamuddin saboda riƙonsa da addini. Idan aka ce qiwam, ana nufin ginshiki, imadu shay, ginshiki na abu. Wato saboda tsayuwarsa wajen kariya ga addinin Allah da jajircewa, wannan sai ya bayu yulaqabu bi hadha al-laqab, Qiwamus Sunna. Akwai kuma alqawam. Idan aka ce alqawamu, wannan ana nufin mai tsaka tsaki na abu, kamar inda Allah ce walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Kaga alqawam ana nufin mai al'adl alwast, abin da yake tsaka tsaki. Sannan akai alqawam. Alqawam to shi kuma wannan wani ciwo ne da yake bayyana a sawun dabbobi. Mun gane ba? Wannan ciwon kafa na dabbobi da yake tsutsa da sauransu, to wannan shine alqawam. Mun fahimci bambancin? To wannan shine lakabin da ake yi masa, al-qiwamus sunna ko kuma qiwamuddin. Akwai lakabinsa kuma na aljuzi, akan ce masa aljuzi. To idan aka ce aljuzi a yaren mutanen Asbahan, ana nufin ƙaramin tsuntsu, ƙaramin tsuntsu. As-Sam'ani almajirinsa ne ce baya son wannan lakabin, ya ce amma saboda ya shahara da shi, shi yasa na ambace shi a littafinsa Kitabul Ansab. An gane, bai san a ce masa aljuzi din, wato ɗan ƙaramin tsuntsu. To waɗannan alƙab na a ce ƙiwamus sunna, ƙiwamuddin, shamsuddin, Tajuddin, Muhyiddin, an gane ba? Meye matsayinsu? Meye matsayinsu? To asalin dai sahabbai ba su san da su ba. Babu su a lokacin sahabbai, sannan haka lokacin tabi'ai ma babu su, haka lokacin atba'u tabi'in babu su, ba san da su ba. Waɗannan kaga su ne alƙurunul mufaddala, ƙarnoni mafiya falala guda uku, kamar yadda ya zo fil Bukhari wa Muslim min hadisi Abdullah bin Mas'ud wa min hadisi Imran bin Hussein wa min hadisi Aisha fi Sahih Muslim wa min hadisi Abi Huraira fi Sahih Muslim wa min hadisi Nu'man bin Bashir fi Musnad al-Imam bin Hanbal wa jama'a min as-sahaba, cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane su ne wanda na yi lokaci ɗaya da sun ji manzo Allah, sannan wanda suke bi musu tabi'ai kenan, sannan wanda suke bi wanda suka bi musu ne mai atba'u tabi, irin su al-Imam Malik bin Anas. To babu wannan, ba su san da shi ba. To daga baya ne aka samu wannan lakabin a ƙarni na biyar. Ƙarni na nawa? Na biyar, kamar yadda As-Sakhawi, Muhammad bin Abdurrahman As-Sakhawi, an gane ba? A ya rasu ya tana shekara 902. Almajirin Ibn Hajar ne, wanda shi kuma ya rasu 852. A littafinsa Aljawahir wa Durar fi tarjamati Shaykh Islam Ibn Hajar, littafi ne da ya rubuta akan tarihin malamin nasa Ibn Hajar. To a ciki sai yake bayanin wannan lakabin, tunda shi ma nasa lakabi da mai Shihabuddin, shi Ibn Hajar din, shi kuma As-Sakhawi Shamsuddin. Yace sai a karni na biyar aka fara samun waɗannan alqab din. Yace lakabin farko kuma da aka fara faɗa shine Alauddin. Alauddin shine lakabi na farko. An gane? To da haka ire-iren waɗannan alƙab ɗin ana faɗar su, amma alƙab ne waɗanda suke ba tabbatattu ba, kuma ababen da suke na ƙyama ba a son su. Shi yasa za ga su kansu malaman ba su suke gaya wa kansu ba, gaya musu ake. An gane ba? Gaya musu ake yi. To wannan shine Ibn al-Qayyim yayi magana a kai A littafinsa mai suna Zadul Ma'ad. Haka ya yi magana a littafinsa mai suna Miftahu Dar Sa'ada, haka Ahkamu Ahli Dhimma, haka Alwabil Sayyib, haka Madarij Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, haka Adda'u wad Dawa wanda ya shahara da Aljawabul Kafi. An gane ba? Game da abin da ya shafi alqab, ire-iren waɗannan. Haka malamin sa Shaykhul Islam Taymiyya, Minhaj Sunnah Nabawiyya fi Naqdi Kalam Shi'a wal Qadri, yana ma da risala, Risalatun fil Alqab. Haka Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi a littafinsa Ar-Raddul Wafir. An gane? Haka Al-Aini a littafinsa Ar-Rawdu Zahir. Haka al-Imam an-Nawawi a littafinsa Hilyatul Abrar wa Shi'arul Akhyar. Kun gane littafin? Hilyatul Abrar wa Shi'arul Akhyar wal littafi ne na al-Imam an-Nawawi. Shi ma ana ce masa mai Sharafuddin, ai Muhyiddin. Littafinsa Al-Azkar. Ai kun san Al-Azkar ko? To asalin sunan littafin mai Hilyatul Abrar wa Shi'arul Akhyar. To shi ma a ciki ya ɗan yi magana dangane da karhancin ire-iren waɗannan alqab ɗin. Mun fahimta da kyau? To wannan shine a taƙaice. Za mu tsaya nan insha Allah. Darasinmu na ɗaya kenan, na biyu zai kasance rana ita insha Allah daidai wannan lokaci. Wannan sai ya zama shimfiɗa.